Radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ayaqdamu ahadukum idza salla an yataqaddama aw yata'akhkhara an yaminihi aw an shimalihi? Shin yanzu ɗayan ku zai gajiya idan ya idar da sallah na farilla ya koma gaba kaɗan, ko yayi baya, ko yayi dama, ko yayi hagu don ya samu yayi sallah ainihin wato na nafila? Shin ɗayan ku zai gajiya wa wannan? Malamai suka ce menene hikima? Wa zakara ulama'u hikmatan ukhra. Malamai sun ce akwai hikimomi daban-daban na dalilin da yasa ba za ka yi sallan nafila inda ka yi sallan farilla ba. Imam Shaukani da Imam Bagawi suna cewa li'anna mawadi' al-ibada tashhadu lil 'abidi aqdan min umumi qawlihi tabaaraka wa ta'ala fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wama kanu munzirin. Kenan inda kai ibada ita ma tana ba da shaida akan ka a ran tashin kiyama. Za ta ce wuri kaza, rana kaza, wani yayi sallah a wurin. Domin Allah madaukakin sarki ke cewa Alqur'ani akwai waɗansu bayin Allah, fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wama kanu munzirin. Su sama bata yi kuka ba saboda rashin su, ƙasa ma bata yi kuka ba saboda rashin su. Kenan ran da suka mutu ba wanda ya damu. Amma bayin Allah da suke ibada, wurin da kake zama kai ibada, ran da baka, sai wurin ya ji damuwar cewa ina wane, Allah sarki, da yana raye da yanzu yana sallah a wurin. Saboda haka kun ga kenan wato yin ibada a wurare daban-daban ƙarin samun shaida ne a wurin Allah ran tashin kiyama. Suka ƙara faɗin aya na Alƙur'ani, Allah yana cewa yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, ay tashhadu alal alamin bima amilu ala zahriha min khairin wa sharri. Ranan ƙasa za ta ba da shaida, yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, za ta ba da labarinta, ƙasa za ta yi magana. Me yasa? Bi anna rabbaka awhalaha, Allah ya bata umarnin cewa ta yi magana. Me za ta faɗa? Ai za ta ba da labari, tashhadu alal amilina bima amilu, za ta ba da shaida akan masu yin aiki da irin aiki da suka yi ala zahriha, a bayanta, min khairin wa sharrin. In sun yi alheri ta faɗa, in sun yi sharri ta faɗa. Fa innal arda min jumlati shuhud, domin ƙasa na cikin jumlar abin da ke ba da shaida akan ka, eh, saboda ainihin wato yashhaduna alal ibad, suna ba da shaida, ƙasa kenan na ba da shaida ga bayin Allah. Ma'ana tafsirin Ibn Kasir ya hikayanto wannan, saboda Allah da kansa ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, ranar da ainihin wato harsunansu da hannayensu za su ba da shaida a kansu. Har ma idan sun so mai musu, kafirai suna musanta cewa ba su aikata kaza ba, Allah ya ce sai mu sanya hatimi, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai ya zama toto tunda sun so mai ƙarya, sai ya hana bakin magana, sai ya zama to gabbai ke ba da shaida. Har ma za su juyo a wani sura, lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulli shay. Allah ne ya umarce mu mu yi magana, don haka yau sai mun yi magana, sai mu ba da shaida. Don haka ƴan uwa, wannan lokaci idan mutum ya tashi zai yi nafila, ya tashi daga inda ya sallan farilla ya koma gefe guda, sai ya sallah na nafila, za a bashi lada mai yawa, sannan wurin zai ba da shaida a kansa. To mutumin da ya shiga masallaci sai kuma ya samu an riga an yi sallah kamar yadda muka sallah yanzu, me ya kamata yi? Ya shigo masallaci sai ya samu gaba ɗaya an riga an yi sallah, ko ya samu liman yana cikin tahiya, ko ya samu liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, me ya kamata yi? Shi dai yanzu ya rasa sallah tare da jama'a. To ya za a yi ya samu ladan sallar jam'i? Saboda ya zo ne saboda sallan farilla, sallah cikin jama'a, amma sai bai samu ba. To hadisi ya inganta daga manzon Allah cewa za a bashi lada kamar wanda ya sallah tare da jama'a a masallaci. Amma duk da haka Don ƙarin samun lada, ya san cewa shi ma ya sallar jama'a. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam absara rajulan yusalli wahdahu. Manzon Allah ya ga wani mutum a masallaci yana sallah shi kadai, alhalin an riga an yi da sallah a masallaci. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'ahu? Shin yanzu ba wanda zai yi wa wannan bawan Allah sadaka ya yi sallah tare da shi don shi ma ya ƙara samun cikan ladan jama'a? Faqama rajulun, sai wani bawan Allah sai tashi, fa salla ma'ahu, sai ya sallan tare da shi. Kaga wanda ya tashi ya sallan tare da shi, ai ya riga ya sallan farilla da jama'a tare da manzon Allah. Shi yanzu sallan da zai yi da shi ya zama sallan mai nafila, abin da ya riga ya yi sallan farilla. Shi ko wannan yanzu sallan da yake sallan mai sallan farilla. Kenan an samu mai sallan farilla ga mai sallan tadawwi nafila yana koyi da shi, da umurnin wa? Da umurnin manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wa umumul hadis, hadisin gaba ɗaya, yufidu, yana fa'idantarwa cewa annal musalli ma al jama'a, duk mutumin da ya sallah tare da jama'a, ay yusalli ma hadha al mutaakhir, yana halatta ya sallah tare da mutumin nan da ya zo daga ƙarshe, ya zo bai samu sallah ba. In ya sallan ya samu sallah na jam'i, shi wannan ya samu lada, kai kuma ka samu ladan sallan nafila. Aswad bin Yazid an-Nakha'i, ahadu kibar tabi'in, yana cikin manyan-manyan tabi'ai. Kana idza fatatu sala, ya kasance idan sallah ta wuce mishi, ya zo masallaci sai ya samu an riga an yi sallah, babu yadda zai yi, sai ya koma sai ya nemi wani wanda yake kusa da shi, sai ya taya shi su tashi su sallah don ya samu ainihin wato lada. Malamai suka cewa duk mutumin da ya zo masallaci ya samu an yi riga an yi sallah na jama'a tare da mutane, to babu laifi wani ya taya shi don a samu sallan, ya samu ainihin wato lada. In yayi haka ya samu ladan jam'i shi wannan, wannan kuma ya samu ladan ainihin wato sallah na taɗawai. Saboda haka ya kamata mutanen da suke sallah na farko a masallaci, an yusallu, babu laifi su sake yin wani sallan. Idan ko suka samu ainihin wato liman ya riga ya idar da sallah tare da mutanen farko, cikin mutanen farkon nan wanda bai samu ba ya zo ƙarshe, babu laifi ya yi sallan tare da wanda ya zo na baya. Abinda malamai suke cewa, an yi hani ga masallacin jama'a wasu su zamanto da'iman kullun za su zo latti saboda suna kyamar liman. Da an idar da sallah sai kaga an tada wani sabon jam'i a baya. To wannan ana yi ne don raba kan al'umma, to an ki wannan su kullum. Amma don mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku ba kullum suka saba ba, sun zo sun samu an riga an yi da sallah, to su sake sabuwar sallah ba laifi ba ne in sun yi wannan. Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu ya ce falalan sallan jama'a, inna salatar rajul ma'ar rajul azka min salatihi wahdahu. Mutum ya sallah tare da dan uwansa wani ya fi ya sallan shi kadai. Sannan a samu rajulain, mutane biyu su yi sallah fiye da biyu, ma'ana shi yafi sallan mutum guda. Sannan a samu mutane da yawa su yi sallan, shi yafi akan mutum guda ya yi sallah. Saboda hadisin Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, da manzon Allah ya ce ma'ana sallan mutum guda ba ta da lada da yawa kamar sallah tare da jama'a. Ai salatul jama'a tabdalu salatul faz bi 27 daraja, tana da lada kusan 27 sallar jama'a wanda aka yi tare da ainihin wato mutane. Don haka in ka zo masallaci baka samu sallah ba, ba laifi wani ya maka sadaka, ba don raba kan jama'a ba, don kai ma ka samu falala. Abdullahi dan Mas'ud dakala almasjida, ya shiga masallaci, wa qad sallau, alhalin an riga an idar da sallah a masallacin. Fa jama'a bi Alqama wa Masruq, sai ya samu Alqama da Masruq wal Aswad suka hadu suka sake sabuwar sallah. Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne na manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi. Anas dan Malik ya zo masallaci, ila masjidin Wa qad sulliya fihi, alhali an riga an yi sallah a masallacin, shi an idar da sallah ya zo latti, da ya rasa yadda zai yi, fa adhana, shi kan sai ya sake sabon kiran sallah, wa aqama, ya tsaye da sallah, wa salla jama'atan, sauran jama'a da suka zo bayan sa duk suka yi sallah. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga, amma yanzu kar ka ce kai ma zaka sake sabon kiran sallah. Wannan wai a gwada maka falalan sallah tare da jama'a bayan ko da an riga an yi sallah, in ba don raba kan al'umma ba. Duk mutumin da ya wannan zai samu ainihin wato lada mai yawa. A masu cewa ba a sake sallar jam'i a masallaci bayan an yi ainihin wato sallah, suna da dalilansu da yawa su ma, amma dai dalilin bai da ƙarfi. Ata ai Ibnu Jurayj ya shigo masallaci a Makka, cikin masallacin Makka, ba masallacin harami ba. Sai ya samu Ata ibn Abi Rabah, ya ce nafarun dakalu masjid Makka, wasu mutane ne suka shiga masallacin garin Makka, khilafa sala, ai ba'da sala, bayan an idar da sallah, lailan aw nahar, da daddare ko da rana, sun zo ne jama'a, amma riga an yi sallah sai suka shigo. Aya ummuhum ahaduhum, shin ɗayan su zai wuce ya musu sallah? Qala na'am wa ma ba'sa bi zalik, babu laifi su yi haka, in sun yi babu laifi. Amma in an yi ne domin da niyan ana ƙin liman, to wannan an yi abin da yake haramun, bai kamata a aikata haka ba. Shi yasa cikin wanda suke hana cewa kar a yi sallah bayan an yi sallan jam'i a masallaci akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana cewa in an yi sallah, akwai Imam Malik, ba a sake wani sabon sallah a masallaci saboda lura da rarraba kan ainihin wato al'umma. Sannan masu cewa kar a yi sallah suna da wani isnadin hadisi, duk da cewa Ibn Rajab, Al-Hafiz Ibn Rajab, yana cewa hadisin la yuhtajju bihi, ba a buga hujja da shi. Wani hadisin shine hadisi na Abubakar cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqbala min nawahil Madina, manzon Allah ya fuskanto daga cikin sasannin garin Madina, yuridu sala, yana nufin ya salla a masallaci. Fa wajada nas, manzon Allah yana zuwa masallaci sai ya samu qad sallau, an riga an yi sallah a masallaci. Famala ila manzilihi fa jama'a ahlahu fa salla bihim, sai ya koma gidansa, sai ya tara jama'an gidansa, sai suka yi sallah. Aka rajahu Tabarani, Tabarani ya fito da wannan hadisi ay fil Awsat. Kenan wannan hadisi ne da ke nuna cewa manzon Allah da kansa da ya zo masallaci wani lokaci ya samu ya yi latti, ba shi jagoranci jama'a ba, an idar da sallah, sai ya juya sai ya koma gidansa, sai ya je ya sallah. Amma Ibnu Hajar ya ce wannan hadisi bai inganta ba, saboda akwai wanda ake cewa Muawiya ibn Yahya, shi ba a hujja da hadisinsa. Don haka a cikin Fathul Bari ya fito da wannan. Don haka dai magana mafi inganci shine koda bayan an idar da sallah, in jama'a suka zo, in ba don raba kan al'umma ba, ya halatta su yi sallah a masallaci. Mu takaita a nan, lokaci yayi ko har ma mun ƙara minti 1 ko 2. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar, Allah kuma ya mana jagora. Lokaci zuwa lokaci za a ci gaba da wannan ɗan mintoci 15 dan samu abin da ya samu. Abin da muka yi kuskure, Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. To ina liman, zo ka daura inda.